Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a wannan channel mai suna Farfajiyar Mata TV a YouTube channel kenan. Shirin Farfajiyar Mata, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake magana game da abubuwa da suka shafi mata da maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, kama daga magunguna ne, sinadarai da abubuwa na yau da kullum. Duka shirin yana tattaunawa domin ganin cewa an samu zaman lafiya da zamantakewa mai ɗorewa, mai cike da kwanciyar hankali. Wannan shine abin da shirin ya ƙunsa. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ku taɓa shigowa cikin channel ɗin namu, da Allah a daure a shiga a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zaran mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. A mana liking idan an ji daɗin bidiyon mu, kuma a yi mana share domin waɗansu su amfana. So jiya mun yi magana game da haɗin tahamiya ko tahaniya, wanda za mu ce gumba kenan, wadda mata za su dinga sha, kamar wanda suna da ciki suke ramewa ko kuma suna shayarwa suke ramewa. So mun yi magana a kanta, mun kuma da farko da mun yi magana cewa akwai wanda mutanen Sudan suke haɗawa, suke haɗa ta da abu guda biyu kacal. So muka ce za mu yi magana akan ta, to sai kuma muka yi magana akan wadda ake haɗa ta da abu guda shida. Muka ce ana samun akwai riɗi, sannan akwai gyaɗa, akwai kuma abin da ya shafi aya, muka ce ita za a ɗan soya ta, akwai alkama, akwai cikui, sannan kuma akwai zuma. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu na baya, ina jin ba mu faɗi riɗi ba, akwai riɗi a ciki. To yanzu za mu yi ta su mutanen Sudan ɗin da ake magana a kansu, tasu za mu yi. So su mutanen Sudan inda suke yin nasu tahamiya shine suna samun riɗi da gyaɗa. Riɗi in aka gyara shi za a wanke shi, a ɗan soya shi shima sama-sama, sannan kuma sai a haɗa shi da gyaɗa a je a niƙa. In aka haɗa shi da gyaɗa aka niƙa, so za a samu abin da ya shafi sai a zuba, a samu sukari ko zuma shi ma a zuba shi, idan ya narke sai a zuba shi a ciki a tuƙa. In aka gama aka tuƙa shi, sai a samu mazubi a zuba shi, sha iska, a dinga yayyanka shi ana ci. To shi ma wannan ɗin duka suna maganin duk wani ɗan cututtuka kamar yadda muka faɗa na ulcer, kuma yana gyara fata da jiki, yana kuma ƙarawa jiki kyau da fata tayi sheƙi. So wannan shine abin da yake. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, kun amfana da abin da muka saka muku, to da Allah a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. A yi share domin waɗansu su amfana su ma. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata, mu kasance da ku a cikin shiri na gaba.